Makaho kurma da mai ji mai gani, sai in kana iya cewa duk ɗaya suke ga yadda suke ta da rayuwarsu a duniya, ka ce ba su da bambanci. Da makaho kurma da mai ji mai gani, ka ce daidai suke, babu bambanci tsakaninsu. In ko har ka san akwai bambanci da tsakanin mai gani mai ji da makaho kurma, to lalle dole za ka san akwai bambanci tsakanin kafiri da musulmi. Ashe kaga kenan wanda ka cewa babu bambanci tsakanin musulunci da kafirci ko tsakanin musulmi da kafirai, wanda ka cewa babu bambanci, kaga shi babu wanda ya shi zama da bitacce kenan. Kamar shi yana ma Allah gardama, yana cin gyaran Allah ne. Don Allah ya ce ba su daidaita, shi ko ya ce a'a, duk ɗaya ake. Kai har ma wasu daga cikin musulmi suna ganin wannan ita ce kusan ita aƙida duk manyan-manyan mutane masu sallah, manya-manyan mutane suna da wannan aƙida cewa a'a, da addinin musulunci da na kafirci duk daidai na, da kirista da musulmi guda ne, gari guda ake, ƙasa guda ake. Eh, an yarda da wannan, amma kuma addinai daban-daban. Mun yarda da ƙasa ta haɗa mu ko? Mun yarda da gari ya haɗa mu ko? Kasunnai su haɗa mu, tashoshi su haɗa mu, amma kuma addini kowa da nashi, kuma ba su zama ɗaya har abada. Wanda ya ce daidai suke, sai a ce ya kafirta. Kwacce da musulunci da kafirci duk ɗai, da musulmi da kirista duk ɗai, sai a ce wannan ya kafirta. Saboda mi? Saboda wa ma yujadilu fi ayatina illal kafiruna. Ba mai jayayya da ayoyin ba kafirai ba. Kaga ayoyin Allah duka suna nuna akwai bambanci tsakanin kafiri da musulmi, shi ko ya ce duk ɗaya ne. An yi ta kataka, an yi ta jayayya, an yi ta kwaramniya, an yi ta rigima da maganar da wani babba daga cikin jagororin musulmi da ake cewa ya faɗa, kuma har yanzu bai hito gyara ba. Ya ce da musulunci da Christianity, ya ce hanyoyi ne masu sadarwa zuwa ga Allah. Shi abin da ya ce kenan. Sannan ya ce kuma cikinsu ba a san wanda addadai ba sai an zo wurin Allah. Musulmi, babban musulmi ya faɗi wa magana. Musulmi babba ya faɗi haka. Duk ayoyin da ka bayanin addinin musulunci shine addini, shi duk waɗannan ayoyin bai san da su ba. Inna dina inda Allah al-islam. Musulunci na gaskiya shine wanda addinin musulunci shi addinin gaskiya wurin Allah. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi wani musulunci ya riƙa da za addini gare shi, ba a karɓan mai har abada, kuma al-akhira yana cikin hasararru. Aya guda nawa ce Allah ya bayyana mana addinin musulunci shine gaskiya, kuma gaba ɗaya don addinin na musulunci an ka halicci mutane gaba ɗaya. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Menene bautar? Addinin musulunci. Amma kaga wani mutum ya fito da girma ne, ana ganin darajar shi, sai ya zo ya ce wai da addinin musulunci da na Kirista duk abu guda ne, duk guda ne. Kaga gare shi suke guda, shi da bai san girman musuluncin ba. Babba da jika kenan, papa lolo baka da nauyi. Eh, babba da jika kenan. To kaga Allah ya ce shin suna daidaituwa? Ga misali kaga ba su daidaituwa. Afala tadhakkaruna, wai shin ba ku astuwa? Lokaci bai ku astuwa bi darbil amsali wat ta'ammul fiha, da irin buga misalai da Allah ka yi, ku ba ku iya wa'astuwa da misalan da Allah ke buga muku? Ba ku iya lura da su? Ai ya kamata ku wa'astu, ku gane misalan da Allah yake bugawa gaskiya ne. Babu sadda musulmi da kafiri yake daidaituwa. Afa man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawu. Shin da wanda ya zama mumini da wanda ya zama kafiri suna zama daidai? Allah ce la yastawuna, ba su daidaita. Wuri nawa ne Allah ya ce haka? Wala qad.